Malam abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salatuka gun amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ga al'umma masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, zango na uku, kashi na 39. Shiri ne da muke tattaunawa, ko in ce kashi na 40, shiri ne da muke tattaunawa akan batutuwan da suka shafi rayuwar ɗan adam, kama daga bincike akan nazarin aure ko harkokin nema, ko kuma bincike akan tafin hannu, ko fassarar mafarki, ko kuma samar da mafita akan burjai ga waɗanda suke da matsaloli na auratayya, ko kuma na harkar neman abinci, ko kuma na harkar karatu da sauransu. Kazalika wannan shiri yana ba da fatawoyi akan abubuwan da suka shafi matsaloli na rashin lafiya, wato aɗɗibbu sha'abi ma'a ɗibbin nabawi, wato likitanci a musulunce. Daga wannan cibiya tamu mai albarka ta TRK Trusted Herbal, wadda take zaune a Ɗindinshe Gobirawa a Dala Local Government, unguwar Kurna kenan. Ƙarƙashin jagoran cibiyar kuma babban malaminmu, Malam Mubarak Muhammad TRK, shi yake ba da waɗannan bayanai da muke tattaunawa a koda yaushe. A shirin da ya gabata mun yi batu akan sana'o'i na burjai, inda a yau ma mun ci gaba da samun kiraye-kiraye ga al'umma akan kowane burji yana buƙatar a gaya mashi irin ƙananan sana'o'in da yake so ya fara yi ga masu ƙarami da kuma matsakaicin jari. Yanzu dai malam ya shigo domin mu fara tattauna wannan batu. Malam, barka da shigowa wannan shiri mai albarka.
Barka da zuwa.
Kamar yadda muka faɗa tun da fari, mun fara tattaunawa akan ƙananan sana'o'i na burjai masu ƙanana da matsakaitan jari. A yau ma malam muna so a ɗora mana a cikin burji na gaba. Burjin da za mu tattauna a yau shi ne burji na uku, wato Usudu. Burjin Usudu yana daga cikin nari kenan, haka yake ko malam? Ba mu san ko narin nawa ne shi?
Nari shi ne mataki na biyu.
To, narin biyu kenan. To masha Allah malam, sai na burjai Shi ne na biyar.
Amma a namba na burji shi ne namba 5. A jerin burjai shi ne na biyu.
Na'am, to masha Allahu. To malam, za mu yi magana akan burjin Usudu ne. Bismillah.
To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Qala Allahu ta'ala: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. To alhamdulillahi, kamar yadda muka fara mun yi bayani akan sana'o'i, ƙananun sana'o'i wanda ya dace da masu burjin aƙarabu. Mun yi bayani akan ƙananun sana'o'i wanda suka dace da masu burjin sauru. To yau kuma za mu yi na usudu. Abin zai dinga zuwa ne a hargitse, ba a jere za mu yi su ba. Sabida idan mun ce a jere za mu yi, wani kafin a zo kansa zai daɗe. To idan mun yi su a hargitse, ka ga zai zo a hargitse, kowa ma zai iya samu a cikin lokaci. Sai dai kai ta dubawa ka gani an zo kan naka ko ba a zo ba. Yawwa, kuma insha Allahu sana'o'in da za mu kawo, in dai mutum ya ɗauka ya yi, sai ya ga ɗaukaka. Sai dai a ciki za mu iya tantance maka wanda za ka fi samun ɗaukaka a ciki. In Allah ya yarda za mu yi ta kawo muku abubuwa da ya danganci rayuwar ɗan adam kamar yadda kuka sani. To alhamdulillahi, kafin mu zo da sana'o'in za mu fara kawo ma masu wannan burji na usudu maza da mata shawarwari, wanda a turance muke kiransu da Leo kenan in astrology. To alhamdulillah za mu kawo shawarwari game da masu wannan burji da ma duk mai saurare kafin mu kawo sana'o'in. To na farko, a duk abin da mutum zai yi, idan za ka fara sana'a ka sa tawakkali da kyakkyawan niyya. Ka ƙudurta cewa wannan sana'a da kake nema Allah zai iya maka komai a cikinta. Kar ka ɗauki abu komai ƙanƙantar sana'a ka raina shi, ka dinga ganin cewa in na samu aikin yi, in na samu sabga barin sana'ar nan zan yi. Wannan babban kuskure ne. Ka sani cewa da yankan farce da shushaina da duk wani ƙaramin sana'a da ka sani a duniya, babu sana'an da ba a samu wanda ya kuɗi a cikinta ba. To sabida haka wani lokacin karya niyyanka yakan sa kai ma Allah sai ya jarabce ka, sai ya barka da iyawanka. To sabida haka sannan kuma mutum ya dogara ga Allah kuma ya dinga yawan addu'a akai akai. Yawwa, duk abin da kake so ka ɗauka, shi ba a samun ɗaukaka A kwance. Dole sai ka jajirce. Duk abin da kake, idan ka mai da hankali, ko da sana'ar da kake ba ita ce hanyar arzikinka ba, Allah zai iya baka wata. To ƙarfin niyyanka da mai da hankalinka, ta nan Allah zai iya haɗa ka da wata hanyar arziki. Amma in ka kasance mai kasala, mai son na banza, ka ga za ka zauna a kwance. Sannan kuma ilimi na farko, abu na farko ilimi shine matakin nasara akan komai.
Neman ilimi akan sana'ar da za a yi.
Yawwa, neman ilimi, ka san ma ita kanta sana'ar da za ka yi. Misali, kana da jari ne, kana so kai sana'a, to ai akwai hanyoyin da ake a koyi sana'a a ilimance.
Haka.
Akwai hanyar makarantu, sannan akwai su kansu masana sana'a wanda suke a gargajiyance.
A shiga jikinsu.
A shiga jikinsu.
A sauke girman kai a ce za a koya.
Yawwa, a koya. Yawwa, ka sauke girman kai ka koya. Kamar misalin mutumin da wato yake so ya zama injiniya ne. To injiniya na mota.
Bakanike.
Bakanike. To za ka iya zuwa makaranta ka yi, ka koye shi. Za kuma ka iya zuwa gareji ka koya.
Gareji.
To ka ga wannan hanyoyi biyun dukka sai ka je ka bi.
Kuma sai an biyayya.
Sai an yi biyayya.
Haka.
To sabida haka idan jari ne za ka sa a babban kasuwa, a babban kasuwa da ake juya kuɗi, idan baka je kai biyayya ka koyi yadda ake yi ba, za ka je ka zuba jarin a damfare ka ko kuɗin ya lalace.
Subhanallah.
To ka ga komai yana da buƙatan tsari da ilimi akan wannan ɗin. Sannan kuma ka kasance duk abin da za ka yi in kana son ɗaukaka a ciki, ka koyi sana'a ɗin ko ilimi wanda zai kasance za ka amfani, wato ba kanka kaɗai za ka amfana ba. Ka ƙudurta cewa wannan sana'a ko wannan sana'a da kake so ka ilmanta ka koya ta, za ka yi ne don su ma al'umma Annabi su amfana. Ka yi da kyakkyawan niyya. In Allah ya yarda, shi ma Allah zai dafa maka. Sannan kuma ka yi aiki tuƙuru da jajircewa. Eh, kada ka zama mai kasala, ka dage wajen aiki har sai ka ga ka samu kyakkyawan sakamako, ka samu cikan burinka akan wannan abu.
Nasara.
Sannan kuma na huɗu, akwai haƙuri da juriya. Dole ka kasance haƙuri mai juriya, saboda ita rayuwa da duk abin da za ka yi tana zuwa ne cikin wato ƙalubale. Yawwa. Sannan kuma duk wanda ya kai haƙuri shi yake samun nasara a ƙarshe. Yawwa, duk mai haƙuri, ita haƙuri za ka samu, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-ta'ani min Allah wal ajlatu min shaitan. Ita jinkiri da haƙuri su daga Allah suke zuwa, amma gaggawa da ci da zuci za ka samu nadama suke kawowa, saboda harka ce ta shaiɗan. Sannan kuma mutum dole sai ya gyara ɗabi'unsa.
Haka.
Mataki na ɗaukaka akan duk wata sana'a da za ka yi, ka kasance lallai ka gyara ɗabi'unka, ka nisanci zalunci, ƙarya da kuma yaudara. Wa'innan za su kawo maka wannan, wato su idan mutum yana zalunci, wato yana zalunci, yana ƙarya, yana yaudara, to wa'innan suna ɗauke masa albarka da ci gaba akan harkokinsa. Sannan kuma ka kasance mai tsara buri akan abin da za ka yi da kuma manufa mai kyau.
Haka.
Wato ka san wato shi sana'ar da kake yi, kana da buri akan abin da kake so ka cimma wajen ci gaban rayuwa.
Haka.
Wato ka tsara matakai da za ka bi don kai wa nasara. Yawwa, kar ka zo kana abu kara zube, ba ka da wata buri da wani abu da kake so ka cimma don ci gaban shi wannan sana'a naka. Ka yawaita istighfari da addu'a. Sannan kuma wannan istighfari da yawan addu'a zai kawo maka shi ma ci gaba. Sannan kuma ko da yaushe ka kasance mai kulawa da ibada. Eh, insha Allahu mutum zai samu wato
Nasara.
Wato zai samu, mene ake cewa?
Nasara da ɗaukaka.
Zai samu nasara a rayuwarsa. Insha Allahu. To, sannan kuma a shawara na gaba, ka zaɓi kasuwancin da ya kamata ka yi. Kamar yanzu misali, ka san burjinka, kowane burji da kalan sana'arsa, da kalan garinsa, da kalan matan da ya kamata ya aura don samun buɗi da ɗaukaka. To ka ga yanzu ka je don kawai kowa yana sana'a, kawai ka je kai ma ka rufta, ai wane samun kuɗi yake a sana'arsa. Ai wane samun kuɗi yake, kawai kai ma sai ka je ka rufta ka shiga. To ka ga wannan babban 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 kuskure ne.
Kuskure ne.
Zai sa ka je kai ma garin bin sana'a ka je shine Yawwa, to shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala idan za a mutum wato hisabi akan sallah, akan ibada, idan aka tambaye shi ya ce ana ra'aitu ana af'alu kama ra'aitu an-nasa yaf'alun.
Garin neman gira a rasa ido.
To kaga za a da mala'iku za su bubbuge shi.
Subhanallah.
Sabida bai je ya nema sani ba akan wannan abu kuma ya san abin da ya dace.
Ilimi.
To mutum kada ya shiga kasuwanci kawai don kowa yana yi. Sannan kuma mutum ya nemi menene jama'a suke buƙata a yankinsu. Yawwa, ka dinga lura da menene mutane suke buƙata. Ko tunda kowane burji, kowane mutum yana da sana'ar da ta dace da burjinsa, sannan akwai sana'ar da mutane za ga sun fi buƙata a koda yaushe. To shi ma yakan sa tafiyan kasuwa. Su ne misali irin su kamar sana'an wannan ku masu burjin usudu, misali za ku iya yin sana'ar abinci, girka abinci haka. Mazanku da matanku ana iya buɗe wajen girka abinci. Sannan kuma irin sana'ar kaya, sana'ar POS, duk harkan ku ne harkokin canji ɗin nan. Sannan kuma da sayar da waya, da noma, da sauran sana'o'i wanda za mu kawo a gaba. Abin dai da kuka ga an fi buƙata yau da kullum. Sannan kuma kar ka ce wai dole sai ka samu kuɗi mai yawa za ka fara sana'a. Ka fara da abin da kake da shi in dai irin sana'an da muka faɗa ne na burjinka. Ka fara da shi, in Allah ya yarda za ka samu ɗaukaka. Sannan kuma ka kula da ya yanayin riba, ya yanayin asara. Ka dinga rubuta kuɗin shiga da kuɗin da yake fita. Ka ga wannan dukka hanyoyi ne wanda za a cimma nasara. Sannan kuma kar ka haɗa kuɗin kasuwancinka da na kashewanka. Shi yasa wasu masu dabara suke yin sabga kamar guda uku. Sai ka ga sabga guda ɗaya an yi ta dan cefanen gida da uzurin gida da hidiman yara. Sabga guda ɗaya kawai juya ta ake ana ƙirga riba ana sayan kaddara. Da yawa masu kuɗin da suka daɗe da kuɗi suke da jari mafi tari wasu ba wai tsantsan wato kasuwanci ne da akwai hikima da dabarar da take riƙe musu dukiya.
‘Yan dabaru.
Allah na dafawa amma sun bi ta hanya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce li ta'lamu adada sina wal hisab. Ya ce na yi muku ilimin wannan hisabi ne don ku san adadin lissafi. Shi yasa ka ga a rayuwa duk wanda bai da lissafi za ka ga baya samun cigaba. Tafiya ne cikin lissafi. Sannan akwai kyakkyawan mu'amala ga kwastomomi. Ka yi murmushi, ka dinga girmama kwastomominka. Kar ka kasance mai girman kai da wulaƙanta kwastoma. Wannan yana kaudar ma mutum wato ci gaban harkokinsa. Mutum ya riƙe gaskiya, mutum ya kula da yaudara. Sannan kuma shi wato gaskiya da kuma kulawa da kwastoma yakan sa ka ga kwastomomi suna dawowa da wuri. Sannan kuma ku masu wannan burji, wannan duk shawari ne muke ba masu burjin usudu, amma kowane mai burji shi ma zai iya ɗaukan wannan shawara, amma ba mu ce ɗauki sana'an ba dole. Shi ma yana da kalan nasa. Sannan kuma mutum ya yi tallace-tallace wajen wato yanzu musamman da ake amfani da zamani, masu burjin usudu za ku yi amfani da ɓangaren WhatsApp da Facebook, shi ma zai taimaka muku wajen ci gaban sana'anku. Sannan kuma shi tallatawa ɗin shi yake sa a biyu. Yawwa. Sannan kuma ka koyi manyan dabaru. Kullum ka dinga samun dabaru wajen bunƙasa sana'anka. Yawwa. Sannan kuma wanda ka ga sun fi ka daɗewa akan sana'an da kake yi ɗin, ka dinga ƙoƙarin jiki da su, kana samun dabarbaru da ƙarin haske wajen samar da ci gaban sana'anka. Shi yasa a ce wanda ya fi ka daɗewa ya fi ka mene ne?
Wanda ya riga ka kwanciya zai riga ka tashi.
Yawwa, to kar ka tsaya wai ka gani kana da nasibi akan sana'a ka ce kai iyawanka ne da dabarbarunka. A'a, wanda ka ga sun girma a kai ka dinga ɗan kusantar su ita saboda haske binta ake yi. Da yawa idan ka jingina da masu ɗaukaka sai ka samu ɗaukaka. Saboda haka kan mutum ya daina idan ya fara faɗuwa. Mutum kawai wai yana sana'a sai ya daina. Sannan kuma shi mafi yawanci kafin mutum ya ɗaukaka ya kai wani mataki a kasuwancinsa sai ya yi jinkiri. Sai ya fuskanci ƙalubale, faɗuwa da rashi. Ko da ko ta burjinka ne sai ka ga abin da ba daidai ba. Sabida akwai lokacin da sana'anka ce kana samu za ka iya ɗora wani ya je ya maka ba daidai ba. Ɗora wani ya ja muku asara. To ka ga Idan mutum ya gaggawan bari, sai a samu matsala. Kamar mace ce ka aure ta, tauraron ku da burjin ku na da kyau, ana samun buɗi, sai ɓacin rai ya sa ka je ka rabu da ita. Ka ga wannan kuskure ne. Sannan kuma mutum ya riƙa neman taimako. Sannan kuma mutum ya guji haram. Eh, lalle kam mutum ya guji cin haram, shi ma yana lalata harkoki. Sannan kuma to a gurguje dai sabida lokaci, sana'o'in da ya kamata ƙarin sana'o'in da ya kamata ku masu wannan burji na Usudu ku dinga yi don samun da ɗaukaka a ɓangaren cire kuɗi da turawa, kamar POS kenan. Sannan kuma sayar da ruwa da lemu da kayan sanyi, shi ma yakan muku cikin ikon Allah. Ka ga wannan duk a ƙa'ida sana'a ce ma ta ma'i da turame. Akwai ruwa da pure water da soft drinks da kuma wato da kunun aya. Shi ma duka za ku iya samun kuɗi. Yawwa, sannan kuma da kuma wato ƙaramin irin abin da ake ci, irin ƙananuwa, irin abubuwa ƙananuwa na ci haka.
Irin kayan ƙwalam da maƙulashe.
Yawwa, kamar irin su ƙosai, irin su samosa, irin su ƙosai, irin su indomie, Yawwa, irin su shawarma, shi ma duk za ku iya yi.
Su alawan madara. Kayan snacks.
Ana iya farawa da ƙaramin jari kuma insha Allahu za ka ga ana samun riba. Da kuma sayar da kayan sawa irin su cloth, shi ma duka za ku iya samun ɗaukaka da irin su, da kuma sababbin kaya kuna tallata su ta WhatsApp. Da sayar da kayan waya irin su caza, irin su earpiece, irin su screen guard.
Phone accessories.
Yawwa, to duka za ku iya samun ɗaukaka da su. Da kuma sana'an turare da kayan kwalliya irin su body spray, irin su oil perfume, musamman ga matasa yana matuƙar tafiya idan suna wannan. Wannan maza da mata ne na masu burjin Usudu za ku iya yin wannan, mazan ku da matan ku. Sai dai a ciki za ku iya neman shawara mu tantance muku wanda za ku fi samun kuɗi. Allah da kuma ranar da ya kamata ku fara, wato manzila mai kyau wanda ya kamata ku fara kasuwancin, kamar yadda muke faɗa a aure ma ana yi. Da irin su sabulu da kayan wanki, irin su omo da irin su detergent da sauransu. To duk kullum ana amfani da su. Sannan kuma da irin su oil business, ba oil ba, online business. Eh, online business za ku iya yin su. Ku siyo kaya ku dinga posting ɗinsu a online. Shi ma za ku iya zuwa ku koya. Shi ma makaranta ne mai zaman kanta, ana koya. Yawwa, sannan kuma akwai shawararmu da za mu ba da a nan, mutum zai iya ɗaukan abu ɗaya ya fara da shi idan bai da jari. Ya ga abin da Allah zai, sai ya dinga ƙarawa. Kana yin ɗaya abun na nisa, kana yin ɗaya. Yawwa, in kuma kana da jari, shi wannan sana'o'in da mun faɗa, mai ƙaramin jari zai iya yin wa'innan. Sannan wanda yake da manyan jari ma zai iya yin wannan in dai burjinsa Usudu ne, insha Allahu. Wannan shi ne a taƙaice.
To alhamdulillah, muna godiya da wannan gudunmawa da malam ya ba mu ga waɗanda suke da wannan burji mai albarka na Usudu. Muna fatan kun ji bayanin da aka yi muku, kuma sauran shawarwari kowane burji zai iya ɗaukansa domin za su mai amfani a cikin rayuwarsa, za su iya taimaka mashi. Sannan dukkanin wani mai sana'a zai iya yin amfani da wannan shawarwari domin ya samu gyara a cikin kurakuran da yake yi na harkokin nemansa, domin duka a tashi tare, a gudu tare, a tsira tare. Da fatan malam Allah ya saka da alkhairi. A yau ba mu sani ba, duk da dai lokaci ya cin mana tuntuni, sai dai a yi mana uzuri ga sauran masu turo tambayoyi da masu fa'ida da sauransu. Insha Allahu a yi mana uzuri, lokaci ne ya riga da ya cin mana. In Allah ya yarda a cikin shiri na gaba za mu zo da fassarar mafarki, fassarar tafin hannu da sauran abubuwan da aka saba bayarwa na gudunmawa a wannan shiri. Duka duka a nan za mu ja labulen shirin, sai ku tara da mu a cikin shiri na gaba idan mai kowa mai komai ya kai mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.